Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Annabi yana da matsala da Kannywood, shi yasa nake da matsala da ita, in ji Abu Salma malamin TikTok. Ba tarbiyya muke koyarwa ba, in ji Shehu Hassan Kano. Wani matashi da ke gwagwarmaya da 'yan TikTok, inda yake ƙoƙarin wa'azi da nusar da waɗanda ke aikata abin da ba daidai ba a kafar ta TikTok, ya shahara wajen jan hankali da nusar da 'yan fim. Misali na kusa-kusan nan shine martanin da yawa MC Ibrahim Sharukan kan bayanin da ya yi akan 'yan fim. Matashin mai suna Junaidu Bala Abdullahi da aka fi sani da Abu Salma na samun ƙalubale da zagi cin zarafi daga 'yan matan TikTok ɗin. Kwana-kwanan nan Bilkisu Obili da Ummi Shakira suka yi masa tatas, amma ya mai masa da amsa cikin salon nasa na da'awa. Sai dai a cikin jawabin da yake yi kan masana'antar fim, wani ya yi masa tambaya akan me yasa yake da matsala da 'yan Kannywood ne. Inda ya yi bidiyo ya bayyana cewa yana da matsala da Kannywood ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da matsala da Kannywood, inda ya bada hujjojinsa.
Menene matsalarka da Kannywood? Kamar yadda shi wannan mai tambaya ya tambaya kuma ce da Allah ya mai kyakkyawar fahimta, kawai yayi tambaya ne. Masha Allahu da tambaya. Ya ɗan uwa, matsalata da Kannywood shine saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana da matsala da ita. Ka gane ko? Wato abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi shekaru yana ginawa na bayar da tarbiyya ga al'umman musulmi da kunya ga mata da kamala da karamci da kuma kwaikwayo na tafarki na Alƙur'ani da hadisi. To ni a fahimtar da na yi wa Kannywood daga shekara sama da 20 zuwa yau da aka fara gabatar da duk abin da ake a cikinta, tana rusa wa'yancan abubuwan da sahabbai suka sadaukar da rayuwarsu a filin daga suka gina. Tana nesanta ɗabi'u da tarbiyya ta Alƙur'ani daga zukatan mutane. Wannan Kannywood ɗin ta ɗauki wani kaso na kunya da aka cirewa mata, suka zama ba su da kunya. Da idan mace za ta fito daga cikin gida sai ta aika yara ta ce ku leƙa ku gani ba maza. Wallahi tallahi, ba fa wai da ta tarihi ba, da wayanmu, in mace za ta fito daga gida sai ta aika yara ku leƙa ku ga layin ba maza. Yanzu ko ba komai bane ba. To Kannywood ta taimaka wajen cire wannan. Da idan mace za ta wuce ta hango manyan mutane ma sai ta cire takalminta ta riƙe a hannu. Ba fa haramun bane ta wuce da takalmin, amma saboda girmamawa da tarbiyya. Ka san mai matsalar Kannywood? Asali ba ɗabi'u da al'ada ta Hausawan kansu take koyarwa ta jaddada irin waccan ɗabi'ar da nake baka misali da ita ba, cewa yanzu babu ita. A'a, da ta zo ta wayar da kanka ne ka kwaikwayi mutanen da mu a gurinmu ba abin koyi ba ne, su ne waɗanda ba musulmi ba, Yahudawa da wasunsu, da waɗanda suke ganin sun waye da wayewar da ta saba wa Ƙur'ani da hadisi. Ba shi ne yasa ba yanzu ga waɗannan masu yawon kwana hotel ɗin, masu yawon kulab kulab, masu yawon shan shisha, masu yawon zuwa ina, masu yawon zuwa ina. Kai da kake yau masallaci, gobe wajen wa'azi, yau ka ce kaza, suke kallon ka a matsayin ɗan ƙauye ba gidaje wanda bai waye ba. Ko baka ji wata fasika mai yawon hotel wacce take sati bata je gidansu ba, ta kalle ni ina jan aya in ja hadisi, ta ce wannan ƙauyenci ne, kamar dai akwai ƙauyenci a tare da ni. Da fa a hotel muke haɗuwa, ni nake kama mata ɗaki in sayo mata shisha, da fa za ta ɗauke ni a matsayin wayayye ne fa. To abin da nake nuna maka, Kannywood matsala ta da ita shine saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana da matsala da ita.
Cikin irin misalan da yake badawa na matsalar Kannywood, ya kawo tsakuran wata hira da aka yi da wannan daɗaɗɗen jarumin a masana'antar kuma mai fitowa a matsayin uba, Shehu Hassan Kano, inda ake tambayar sa, suna cewa tarbiyya suke koyarwa da faɗakarwa, amma wani gurin ana ganin abubuwa da suke cin karo da haka. Inda Shehu Hassan Kano ya musanta batun cewa faɗakarwa ake a Kannywood.
Mutane da yawa sukan kalli cewar ai su waɗannan jarumai a tarbiyya suke koyarwa, amma kuma a wancan ɓangaren dai sai ka ga abubuwan da ake yi ɗin sun sha bamban da koyar da tarbiyya. Shi wannan babu wani mataki da kuke ɗauka a kai?
Wato inda kuskuren yake kenan, shi sa tun a farko a hirata nake cewa mutane da dama ba su iya fahimtar ma menene ita masana'antar fim ba, ko ba su iya fahimtar me ake yi a cikin wato sha'anin shirye-shirye ba. Ba magana faɗakarwa ba ce ko tarbiyya ake koyawa. Magana ce ta sana'a ake yi.
Kuma a cikin sana'ar nan illa iyaka za ka iya ganin wani abin da za ka koya ka watsar, ka ɗauki mai kyau ka bar mara kyau. In kuma ka bi hanyar nan ba ta ɓulle ba, to ka da ka bi wacce hanyar za ta ɓulle. Amma sana'a ce, ba faɗakarwa ba ce, ba koya tarbiyya ba ne. Ma duk masu faɗa wannan kullum mukan ba su gyara mu ce mu fa ba faɗakarwa muke ba. Mu ba tarbiyya muke koya ba. Mu
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, ‘yan uwa, kowa ya ji daga bakin wannan bawan Allah, kuma ko shakka babu a dalilin wannan maganar da ya yi, wataƙila da yawa waɗanda ba su fahimci abin da nake faɗi a kan Kannywood ba, to za su fahimci me nake so in faɗi yanzu. Na farko shi muna cewa Allah Ubangiji ya saka mar da alkhairi, Allah kuma ya yi wa rayuwar shi albarka, kurakuransa kuma da laifukansa muna roƙon Allah ya yafe mar, ya gafarta mar, ya yi mar afuwa, ya ƙara wa rayuwar shi albarka, domin bai halatta haramun ko haramta halal ba. Kasancewa yana cikin sana'ar bai sa ya yi wa Allah da manzansa ƙarya ba, domin su kaɗai suke da ikon halattawa ko haramtawa. ‘Ya'yan uwa, mun sha abin da nake cewa za a fahimce ni shine ba ina nufin duka 'yan Kannywood su daina yin sana'ar fim ba, ba kuma na ce gaba ɗayansu mutanen banza ba ne ba, kuma ba ma ni gaba ɗayansu ma ba wanda nake ƙalubalanta cewa mutumin banza ne. Illa iyaka kawai in yi abu na laifi ya bayyanar, za a ce bai kyauta ba, kamar yadda ni ma ina yin laifuka. In na yi laifi tsakanina da Allah, Allah ya rufa min asiri, ba zan fito in tona wa kaina asiri ba. Amma wanda ya fito ya ado da laifi ya bayyanar da laifin, to wannan za ka fito ka tsawatar mar, ka gaya mar hakan isgilanci ne ga Ubangiji. Wannan bawan Allah ya yi magana wacce ba sai na maimaita ba. Ni ka tsaya akan cewa Kannywood harkar fina-finai sana'a ce, neman abincinka ne, kuma ka iya zama ka fi wancan nagarta, wancan ya fi ka nagarta, wancan ya fi ka laifi a ciki, wancan ya fi kamun kai, wancan ya fi rahin kamun kai. Ba wanda zai ja da wannan maganar. Amma ka fito ka ce addini kake wa aiki, ibada kake yi, tarbiyya kake gyarawa. Wannan in kai haka, in aka gaya ma ranar tayin alƙiyama, in aka nuna ma girman wannan laifin da kai, za ka gane cewa ashe ni ba maƙiyinka ba ne, ba ɗan hassada ba ne, ba baƙin ciki nake ba. Wannan maganar da ya yi ita ce magana ta ilimi, ta hankali da ta dace da girma. Sana'a kake yi, neman abinci kake yi, kamar yadda ya faɗi, in nan bata ɓulle ma ba ka koma can, in nan bata yi ma ka koma can. To kaga wannan ba za ka ga masu wanda Allah ya zarga da cewa haza haramun wa haza halalun litabtagu ala Allahi al-kaziba. Wato su dinga cewa kawai kaza halal ne, kaza haramun ne, suna ƙirƙirar wa Allah ƙarya kawai saboda wato masu wato alƙawlu ala Allahi bila ilmi, alƙawlu ala Allahi bila ilmi. Wannan kuskure ne, jahilci ne, ba daidai ba ne ba. Ya kamata 'yan uwa mu ji tsoron Allah. Ko da kana cikin sana'a, to wannan sana'ar kakkai mata wata da'awa, kai mata wani gurbi, ka sa ta a wani babi na ibada. Dan in ka ce gyara tarbiyya kake yi, to yanzu ka sa ta a babi na ibada, domin gyara tarbiyya aikin lada ne, duk kuma aikin lada ibada ne. Wannan maganar da muna cewa Allah Ubangiji ya
Kana ya kawo tsakuran wata lakca da Sheikh Abubakar Salihu Zaria ya yi a kan tashar Arewa 24 da sauran misalai da yake yi game da fafutukar ganin ya bayyana illar fina-finan na Kannywood.
Ana kiranta Arewa 27 ne ko? Na? Yawa kaji masu kallo ya ce 24. Sai mu kwana muna wa'azi da ayoyin Alƙur'ani da hadisai. Wasu su kwana suna iskanci, wai su ce wai su ma wa'azi suke yi. Yanzu akwai wasu shirye-shirye na rusa tarbiyya. Ranar Asabar Daɗin Kowa, ran Lahadi Labari a Kwana 90, ran Litini Labari Na, Talata maimacin Daɗin Kowa, Laraba maimacin Kwana 90, Alhamis Gidan Badamasi, ran Juma'a Zira. Akwai Zafafa 10, akwai Ƙaddarar Rayuwa, akwai Izzar So. An kusa tashin alƙiyama, kaji akwai ƙari, akwai a duniya. To za mu haɗu a lahira. Ba akwai a duniya ba? To za mu haɗu a ina?
To, ga maganar da muke yi daga bakin malamanmu. Mu an ce ba mu yi karatu ba. Wa'annan malaman namu fa su sun yi karatu? Mu an ce ba mu iya wa'azi ba, don me za mu faɗi sunan sana'ar mutum mu ce haramun ce? Wannan malamin bai iya wa'azi ba shi ma? Wallahi iya Kannywood kaɗai idan ka zo ka yaƙe ta, ka kawo ƙarshenta, ko kuma Ka rage mata ƙarfin gwiwa ko ka cirewa mutane santa, wannan aikin kawai ya isa Allah ya kalla ya gafarta.
Sai dai abin tambaya a nan shine, fim ɗin ne haramun ko kuwa abubuwan da ake a fim ɗin ne haram? Domin kuwa duk irin baɗalar da ake a wasu fina-finan, a wasu kuwa ana isar da saƙon koyaya ne a cikinsa. Misali irin su Kabiru na Congo, Usaini Sule Koki, Malam Ino da sauransu. Zai wuya ka kalli fim ɗinsu ba tare da sun jawo aya sun fassara ko sun kawo wani hadisi ba. Kuma mutane da dama sukan ƙaru, kai wasu ma da Allah bai hore musu nisan karatu ba, ba sa cin wata mas'alan ma sai a fim ɗin. Wannan ya tuna min da wata tambaya da aka yi wa Dr. Zakir Naik kan halaccin kallon fina-finai a musulunci, inda malamin ya bayyana ba zai ce haramun ba ne kai tsaye, domin wani fim ɗin kaso mafi tsoka halak ne a cikinsa, wani kuma kaso mafi rinjaye haram ne. Ya yi dogon jawabi inda ya karkare matsayarsa shine in baka kallon fina-finai kar ka fara, zai fi kyau ka shagaltu da karatun Alkur'ani da zikiri. Kana ya ƙara da cewa idan kuma kana cikin waɗanda kallon fina-finai ya zame wa jiki suke cin ba za su iya dainawa ba, to su kalli fina-finai da ke ɗauke da wani darasi da zai zaburar da kai a addininka, kamar na tarihin annabawa irin su The Message da tarihin Umar bin Al-Khattab, ko kuma waɗanda babu baɗala a ciki kamar wani fim da ya ba da misali da shi mai suna Ertugrul na 'yan Turkiya, wanda ya ce ba batsa, ba shigar banza, ba taɓa mace da sauran abubuwa na haram. Ya fi kalli fina-finan Indiya da Amurka da suke kunshe da baɗala mafi rinjaye. Da wannan kuma sai ya tuna min da bayanin Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale a lokacin da ya yi wata lakca da ya ce ba masana'antar fim ɗin da ta kai Kannywood tsafta, saboda su ne ba su yarda taɓa mace daidai ba ne a fim. Da wannan za mu fahimci inda haka ne, mafi yawa daga cikin fina-finan Kannywood na da kamanceceniya da wancan fim na Ertugrul da Dr. Zakir Naik ke ba da misali da shi. Bayan ƙoƙarin kawo al'amuran addinai da irin su Malam Ino da su Usaini Sule Koki da suna Kango suke yi, a baya bayan nan ko shirin Izzar So ya sami yabo kan yadda yake kawo hadisai da isar da saƙonni kan addini a shirin. Amma ko da aka bawa Abu Salma misali da shi, shi ma dai ga abin da ya ce kan shirin, ba tare da ya kalli fim ɗin ya ga akwai baɗala ko babu ba.
To, ‘yan uwa, akwai magana da muka yi martani dangane da wani ɗan fim da ya zo ya yi wasu maganganu da muke ganin sun ƙetare iyakar Allah. Muka yi jefa ƙalubale cewa a kawo mana abu ɗaya da fim ya gyarawa al'umman musulmi. Sai wasu suka ringa shiga suna magana, har wasu ma suna yin bidiyo a kai, suna kawo misali da wani fim wai Izzar So, an musulunta a sanadinsa, an yi kaza, an yi kaza. Na ɗora hoto na alamar fim ɗin saboda ba akan 'yan fim ɗin zan yi magana ba, zan yi magana akan fim ɗin ne a jimilce. Ya ku 'yan uwa, ku sani, duk lokacin da aka ce ga wani abu saɓan Allah ne kuma ya saɓa wa ƙa'idoji na addinin musulunci, ya zama haramun. Ka ringa ikirarin halaccinsa, har ma ka ringa ikirarin cewa yana da amfani. Za ka yi ga cikin faɗin Allah, wai za ƙila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. In an ce su bari suna barna, sai dinga cewa ai gyara ma suke yi.
A bar batun fim yana koyar da tarbiyya ko yana isar da sako, a kalle shi a sana'a. Idan ba za mu manta ba, shekaru 2 zuwa 3 da suka wuce, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ba da halaccin bal, lamarin da ko Allah ba a ambato a ciki. Asali ma Yahudawa ne suka kirkire ta kuma suke jan ragamarta. Inda ya ba da sharaɗin in dai za a kiyaye lokacin sallah, kar a fidda tsiraici, ma'ana wando ya ƙetare gwiwa, to ta halatta. Kuma cin kuɗin ɗan bal halak ne. Amma shi ga abin da ya ce game da dukiyar ɗan fim.
Shi fa ɗan fim ko sadaka ya yi da kuɗin fim, Allah ba zai ba shi lada ba. Inna Allah ta'ala ɗayyibun la yaqbalu illa.
Shin in dai za a ba bal wannan sharaɗi, ai ina ganin fim ma za a iya masa sharaɗi da zai iya halatta. Kamar fim ɗin Iyalina da aka yi a tashar Africa TV 3, wanda gaba ɗayansa ma ba mace ko ɗaya, ba kiɗa ba rawa, sai waƙar bayan fage, ita ma ba tare da kiɗa ba. Wannan ra'ayina ne cewa fim in dai za a gyara kurakuran da ake a cikinsa ba haramun ba ne, duba da hujjojin da suka gabata. Domin shi fim dai naɗa hoto mai motsi ne, wanda in za a fassara shi da ainihin gundarin kalmar, duk wani hoto mai motsi da aka naɗa sunansa fim. Hatta jawabin da yake a TikTok, domin ba wanda zai fito ya ce naɗa hoto mai motsi haramun ne, sai dai ya ce rawa da waƙa ko shiga banza da ake yi haramun ne. Kuma su ɗin abubuwa ne da ko ba a fim ba ana yi a cikin gari da bukukuwa da sauran sha'ani tun kafin zuwan fim. Kafin zuwan fim ma, gurmi da garaya ake, ana rawa, ana kiran aljanu, ana tsafe-tsafe. Abin da hoto mai motsin ya kunsa shi ke rarrabe shi ko ya zama drama ko documentary ko labarai da sauransu. Kaga kenan rawa da waƙa su ne haramun da shiga banza da sauransu. Zai fi kyau a fito a yaƙi rawa da waƙar da shigar banzar, amma ba sana'a ba. Yanzu ma fina-finan da ake masu dogon zango yawanci ba rawar, sai dai sauran kurakurai da ba a rasa ba. Harkar fim sana'a ce da ke kama da sauran sana'o'i da suka ƙunshi maza da mata.
Kuma kowace sana'a ana samun bargurbi da waɗanda suke yin ta ba akan doron koyarwar musulunci ba. Ko a kwana-kwanan nan an ji yadda malam ya binciko badakalar da ake a asibitoci. Shin hakan ya sa an haramta aikin likita? Sai aka ce abin da ake a asibiti kaza da kaza ba kyau. Haka zalika 'yan jarida da suke yaɗa ƙarya su ma sai dai a ce su yi gaskiya, ƙaryarsu ba za ta haramta aikin jarida gaba ɗaya ba, domin akwai masu faɗar gaskiya. Haka 'yan kasuwa akwai masu algus da cin riba, ga 'yan siyasa da an yi ittifaƙin rabi da kwatansa ɓarayin gwamnati ne, kaɗan ne na Allah. Duk sata su bata haramta siyasa ba, sai dai a ji hankalin masu yin ba daidai ba su ji tsoron Allah. Masu aikin hotel da ake zuwa a yi zina a hotel ɗin su kuma gyara gado su kai musu sabon tawul, duk na ji malamai suna cewa za ka iya aikin hotel ɗin bisa larura, idan ka samu wani aikin sai ka bari. Da wanda nake ganin zai fi kyau a yi wa 'yan fim adalci, su ma a saka su a babin sauran sana'o'i da suke ba daidai ba. Tunda yanzu sun yadda ba faɗakarwa suke ba, cikin maganar Shehu Hassan Kano. A sana'ance a yadda sana'a suke, kuma abin da suke aikatawa a sana'a su shine haram, ba sana'ar ba. Wallahu a'lam.